To Allah ya ma gidan wannan TV albarka na Ali Duman TV, Allah ya daga darajar wannan gidan TV, ya ƙara mashi masoya, ya ƙara mashi albarka.
Jama'a, assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Kamar yadda muka saba gabatar muku da jarumai da mawaƙa, yau ma mun kawo muku wani fitaccen jarumi, wato Alhaji ko dai an ce waƙa a bakin mai shi ta fi daɗi. Baba, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baba, ɗan kallon mu da sauraron mu zai so ka gabatar da kanka, domin duk da dai an san ka, amma dai yana da kyau a ce a ƙara ma mai kallo ƙwarin gwiwa ya san cikakken suna.
Sunana Alhaji Balarabe Jaji, wanda a masana'antar mu na Kannywood aka fi sani da Baba Jaji. Wannan shine suna.
To, ranka daɗe, kamar yadda dai 'yan kallo suke kallon ka a fina-finai wanda ba adadi, kuma mafi akasari kakan taka duk role ɗin da aka baka a script. Baba, za mu so mu ji ta yadda ka fara fim da kuma adadin shekarun da ka fara fim a masana'antar Kannywood.
Na fara fim a masana'antar Kannywood kamar shekara 31 kenan yanzu. Kuma a gaskiyance harka ta drama ba sabuwar wani abu ba ne a wurina. Domin tun ina makaranta muna stage drama. After school kuma da na gama makaranta mun zo mun haɗu da yayyunmu da suke aiki a NTA Kaduna. Mun haɗu da su mun rinƙa ba da gudunmuwar mu a wajen wa'insu drama domin ilmantar da al'ummarmu akan harkan gona ko harkan zamantakewa ko harkan da wani policy da gwamnati ta kawo don mu je mu ilmantar da jama'a. To wannan shi ne. Kuma harkar masana'anta na fina-finan Hausa, daga lokacin da yaranmu suka maishe shi zama sana'a kuma ya zama abin neman kuɗi, to mun ba su ƙwarin gwiwa ta wajen taimakawa mu cewa hakan ya faru, ya kasance kuma an yi hakan. Mu ba su shawarwari kuma mu fito a cikin draman nasu domin mu ƙara ma abin inganci. Wannan shine gudunmuwan da muka ba da don tallafa ma yaranmu domin kowa ya samu abin yi. Domin daga lokacin da wani harkan ya zama sana'a, babu shakka an samu ɗimbin matasa, kowa ya samu abin yi, maza da mata. Daga marubuta labarai zuwa masu tantance labarai, zuwa masu shirya fina-finan wato daraktoci, zuwa masu rarraba kaya wato kwastoma, zuwa masu kwalliya wato makeup, zuwa location manager waɗanda su za su nemi in labarin ka ya su za su nemi wurin da ya dace, birni ne, ƙauye ne, ga irin ƙauyen da ya dace, kuma zuwa masu rarraba abinci. So mutane da yawa masana'antar ta ɗibo ta haɗa yara da yawa sun samu abin yi, kuma kowa alhamdulillah.
To baba, kamar yadda ka kawo mana wannan ci gaba da musamman wannan masana'anta ta samu da kuma yadda lokacin da tun kafin masana'antar nan ta samu ci gaba, babu wani irin nasarori ka samu a cikin harkar nan na fina-finan Hausa, musamman irin kila award ko kila dai waɗansu nasarori da ka samu a cikin harkar Hausa fim?
Nasarori kan an same su da yawa, domin babban nasara a rayuwa shine kai abu mutane su yaba. Duk lokacin da mutane suka yaba kai abin da ya kamata mutane suka yaba, kana sa ran zaka samu kyakkyawan addu'a da kulawa daga gare su. Domin duk ɗan adam arziki ba wani arzikin da ya wuce na jama'a. Duk mutumin da ya fi kai jama'a ya fi ka arziki, komin tarin dukiyanka. Su babban nasara a rayuwa, mun san jama'a, jama'a sun san mu, wayan suna mana fatan alheri, wayan suna mana addu'o'i, kuma ana huɗa ya ta yadda ya kamata. Wannan nasara ce a rayuwa. To saboda haka wannan shine nasarorin da na samu. Ta wajen kuma kyaututtuka, babu shakka na samu kyaututtukan yabo daga ƙungiyoyi daban-daban waɗanda suka karrama ni, kuma ya dace a bani a tare da wayansu kamfanoni. Suna da dama irin wannan kyaututtukan da na samu.
To baba, a taƙaice yanzu tunda mun ji irin nasarorin da ka samu, wani ƙalubale ka fuskanta a masana'antar Hausa fim? Domin dole da inda ka ji nasara kuma aka samu nasarar sosai, to dole ya ka cimma ƙalubale sosai wanda ƙila ma Za a ce da ba a jure da ƙalubalen da aka samu ba, da ba a kai ga irin wannan nasarorin ba. Baba, wani irin ƙalubale ka samu a wannan masana'anta na Kannywood?
So akwai ƙalubale da yawa. Ƙalubale kuwa ni akan rayuwa, duk abin da na sa kaina zan yi, to bana ganin wahala shi, kuma bana ɗauka na yi wahalan banza. Da only thing abin da nake kawai in yi a wannan abin ya yi daidai da ra'ayina, kuma ya yi daidai, ba zai taɓa mutunci na ba, ba zai taɓa addini na ba. So duk abin da ba zai taɓa mutunci na ba, zai taɓa addini na ba, ba na ganin wahalan abin da na yi, kuma ba na ɗauka na wahalar banza domin ni sa kaina. So amma mafi yawan matsaloli shine ka je aiki a ajiye ka, a yi ta kaiwa da dawa, ana ta wasu. Ku iyaye ba a duba yawan shekarun da kuke da shi, sai a koma ana ta ƙananan yara. Gaskiya mafi yawa suna nan, amma wayansu Allah ya karɓi rayuwarsu. Mu kuma da Allah ya bar ranmu a raye, muna fatan Allah ya ba mu guzurantar da su, Allah ya musu rahama, ya ma bayan su albarka. Amma mafi yawa suna nan irin su marigayi Kasimu Yero Dus, Allah ya karɓi rayuwarsu. Yayyina ne waɗannan, Allah shi gafarta musu. Suna nan da yawa, manyan maza da mata wanda suka rasu, gaskiya sai dai fata Allah shi gafarta musu, Allah ya yafe musu. Amma kuma sauran suna nan, su abokina dan Magori, su Bankaura Umar Manumfashi, da su Banki, su Baba Ali, duk sauran suna nan a raye, muna nan muna tuntubawa, su Shantu, duk muna nan muna gungurawa tare.
To baba, yanzu a taƙaice dai za mu so nan gaba kaɗan ba da daɗewa ban Allah ya sa mun sake
Shawara kuma da yan yanzu ba wani shawara zai iya ba yan yanzu da ya wuce.
To shawarar da zan ba yaran mu na yanzu, shi dai rayuwa komai da kuka gani baya arziki bai samuwa ba tare da haƙuri ba, ba tare da biyayya ba, ba tare da kuma girmama wanda ka samu a cikin masana'antar, wanda ya fi ka ya fi ka. Akwai wanda zaka zo ka cin mashi, kai ka fi shekaru, amma kuma shi ya fi ka experience, ya fi ka daɗewa a cikin wannan al'amari, kuma kana so ka koya daga gare shi, to sai ka sauko da shekarun ka ƙasa, kai mashi, ka mutunta shi. Kai kuma da yake so koya a gare ka, sai ya kalli darajar shekaru, ka ba shi wannan darajar domin ya samu abin da yake koyo. Amma mafi yawa za ka cewa yaran mu ba mu da ladabi, ba mu da girmama juna. To ina son don Allah don Annabi mu dawo mu rinka mutunta juna da girmama juna. Arziki baya samuwa ba haƙuri, arziki baya samuwa babu biyayya. Ko aljanna ne mutum yake so, to Annabi da kanshi ya ce mana sai kayi haƙuri, sai kayi haƙuri da yin ibada, sai kayi haƙuri da abin da Allah ya ce baya so, kuma ka hakura ka bar shi dan kana son aljanna. In baka haƙuri ba za ka samu aljanna ba. To balle harka ta duniya, to duk abin da kaga dan adam ya zama, to sai da ya haƙuri, kuma sai yayi biyayya. To mu rinka girmama mutane, mu rinka girmama juna, mu san mutuncin juna, mu rage cin mutuncin juna, domin dan adam daraja yake da shi. Saboda haka zaka ga mutum a walakanci ka ci mutuncin shi, me yawa yana da wani mutum ne mai girma a wurin Allah, Allah yana jin shi. Daga lokacin da ka taɓe shi, to za ga yadda Allah zai yi da kai. To dan Allah mu daina cin mutuncin junanmu. Wannan shine shawara na ga 'yan masana'antar.
To baba, a taƙaice dai a da mu tsaya daga nan sai lokacin da muka ƙara gayyato ka domin mu tattauna a gidan wannan TV mai suna Ali Duman TV.
To masha Allah.
Saboda haka baba, mun gode, mun gode, Allah kai ka gida lafiya.
To amin.
Sauke ka lafiya.
To Allah ya ma gidan wannan TV albarka na Ali Duman TV. Allah ya daga darajar wannan gidan TV, ya ƙara mashi masoya, ya ƙara mashi albarka.